Don ta zama ganimas, ya zama wani abun godiya ne, ta zama kamar an nuna na gode ne.
Inda ya ce wani yuzhira hizbuhu ala shauka.
Wani yuhi zihira, kuma domin wato rundunarsa ta bayyana, ta yi nasara.
Ala shauka hina
Eh? A izhari shi da nasara. Ala shauka kuma na bin wani ƙarfi, wani power kenan. Eh. Allati lam yalqa muslimina mithlaha, ko wanda musulmi ba su taɓa riskar irinta ba, wannan power, eh, su nasara a kanta.
Malam, a nan gurin me fassarar shaukatihim?
Power, eh, power, ku fassara ta a haka domin shi ne abin da za mu iya faɗa, wani ƙarfinsu kawai dai. Ban san kalmar da zan faɗa. Power, ka san a tura za a ce da kai power. Muna yau wannan super power ne, ka ce wani power ne na wasu mutane, power, wani strength. Ban da wata kalmar da zan yi amfani da ta Hausa, ka san Hausa tana da karanci a guri da ni ba Bahaushe ba ne. Yawwa.
منحنيا على فرسه. منحنيا.
Munhaniyan, wannan inhina'i shine ya dan sunkun da kansa, ya dan yi kankan da kansa, ya sun koyar da kansa, ala farsihi, a bisa dokinsa.
حتى إن ذقنه
Har sai da ma wato ainihin ya kasance haɓan manzan Allah ta kusa ta shafi gurbusu, ko ta kusa ta shafi wato ainihin kamar mahaɗin sirdin dokin nashi, kamar makullin inda ake haɗa ta.
يكاد
Eh?
Tawadu'an li rabbihi.
Yana mai kankan da kai ga ubangijinsa shi. Hakan ya yi don kankan da kai, haka ya shiga garin Maka, kansa a sunkuyi, ya nuna shi ya miƙa al'amari kansa Allah.
Barid kace a nan yana nufin kamar ambassador.
Dan sako ne kawai ce bari ne. Bari ya ce manzalar kace in za ku tura min bariri ba, ku tuna min hassanul wujuhi ba. Asalin kalmar baridi dan sako, to shi ya dai faɗa a haka ne tunda bayani yake. Me baridin da kake ta kallo bari, shi baridin nasar shi ne wannan wa anzala junudan me lam tarauha, wannan rundunar da baka ganin ta ta mala'iku, sai Allah ya turo maka su na nasara da. Eh? Ban ji ba. A khabar ne? Yawwa, ka fahimci me nake nufi. Allah ya turo musu wani abin da yake suppressing, a gane abin da misala ce da kai, abin da yake suppressing din wato mai jiji da kansa. Kamar ya ce zai ka an turo musu wani abin da wanda yake suppressing, kamar an kawo musu wani abin da zai ɗauke musu wannan masifar da bala'i. Akwai abubuwan da mun ce za mu bi ta word by word, ba za ta gaskiya ba za ta ba da ma'ana ba ga su. Kawai dai an turo musu wani abin da zai yanke wannan jiji da ka wancan suke da shi.
A lokacin su musulmai suna ganin mala'ikun ko kuma su?
A ba sa ganin su, ba mai gani.
Su arnan suna ganin?
Za su iya ganin su a wata siffa.
Amma shi manzo Allah ya ganin su?
A su manzala yana ganin su, yana ganin mala'iku. Su ba ɓoyayyu ba ne gurin manzan Allah. Eh? Eh. A ka ɗauko ta, ka ɗauko sentence ɗin. Kawai hikima ta tabbata na cewa ita nasara Kawai ka ɗauko ta ita, abin da ke ba da nasara, fassara shi da haka. A gane? Abin da ke ba da nasara.
Malam, sai a na last.
Aha.
A wannan ɗin paragraph na ƙarshe inda aka ce wa qadis ta naitu bi sababi فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هؤلاء القوم قد جاءوا
Layi na farko a paragraph ɗin ƙarshen last.
Na keɓanta, bi ma'ana yanzu na zama ni nake mallakar kamammun yaƙinsu. Ka gane? Eh, na keɓanta da su. Wa qad khabbartuhum, kuma na jarraba su. Falan ya adilu bil abna'i wan nisa'i shay'an, ba su daidaita ‘ya'yansu da matansu da wani abu na dukiya ba. Amma yanzu kawai tasnatu bi sabihim, wa'annan kamammun yaƙin su kuma yanzu gashi an waye gari suna wuri na. Eh, kamar na keɓanta da su kenan, yanzu ba suna wani guri ba ne, a'a, suna guri na ne. Idan wani na tambaya na gaba, kowa ya ji abin da wani yake tambaya. Idan wani ya yi tambaya na ba shi ansa, in ka maimaita irin tambayarsa ba zan bayar ba. Kun ji bayani na? Idan wani ya tambayi wani baki na ba shi ansa, in wani ya tambaye ni ba zan maimaita ba. Mini kenan daga kaji wani ya tambayi wani baki, sai kwame sai ka saurari maganarsa, kada ya zama muna ta maimaita mai tambaya guda ɗaya. Eh.
أن الفئ النسب إنما يفيد على أهل.
Me kake so ka ji a gurin?
Nan kalmar
Wace?
كده النسب.
Ba zan ba da ansar ta ba.
Domin an bada.
Eh?
Na ce domin
Ita ce ma kawai na bayar da last ne wannan magana. Eh, to dokar ta zo kanka kai, sai ka tambaye shi. Yasa da ce in wani na tambaya, kowa sai ya me Ya yawwa.
duba inda yake.
In kun idar ba tambaya, sai mai addu'a.
Malam, wannan za a fara general tambaya.
Yi tambaya ka kawai.
Wannan shigar da manzon sallallahu alaihi wasallam Yawa garin Makka, is it peculiar to Fatahu Makka ko any shigan da yake?
Yawa garin Makka. Is peculiar to Fatahu Makka. Eh. Yayi?
Malam, cikin talhis da za mu iya fahimta a darasin mu yau, cewa da yadda ɗan adam Allah ya bashi wata nasara, kar ya taɓa riyawa a ransa cewa akwai wani sai nashi.
Akwai wani
Wata hikima tashi ko wani ƙarfi.
Ina adi ya cire ta, kada ya taɓa yin haka. Kawai ya miƙe ya kankan da kansa, ya nuna kawai Allah ne ya yi.
Duk wani tsari da shiri da ya kai Bayan nasara.
Duk ya manta da shi. Eh.
Amma dai kafin nasara Ya yi shirin.
ya shirya. Eh, kuma babu laifi ya karantar da mutum shiri, amma kada ya yi tunƙaho da shirin da ya daɗai Bayan an yi nasara, Allah ne ya kawo mar.
bayan an yi nasara.
A gane, kafin nasara ga yanda za mu yi, ga yanda za mu yi. Kan nan za ka yi ba mutum labari, ai na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, amma sai Allah ya bani ni nasara.
Ban sani ba ko zan yi tambaya, karatun na gaba ne. Su Banu Hawazin sun zo sun musulunta?
Sosai, yanzu ma ba musulmai ba ne? Da su baka ji an ce da aka yi bayani almanna ala sabai Hawazin, ai wufudin su ne suka zo sun musulunta ai. Baka ji maganar manzon Allah ba?
Sallallahu
Eh,
Eh, karatun last week.
Yawwa, ya ce wa qad ja'u me musulmi da sun zo suna musulmai.
So wannan ana magana da aka ci da aka yi riƙe zuciyarsu da aka yi.
Na ba su musulunta ba sai bayan fatawa Makka. Eh, ka fahimci hikimar. Shikenan to.
Wannan karatun da baya cikin wannan satin da
Bismillah mana.
Wanda karanta wajen wasu ne ke wakatun fadista anati bisabari.
Ina kake so a fassara maka?
Wannan wakadista anati.
Ba zan ba da ita ba ita ma.
An amsa ta.
Ai na yi ta ga wanda ya tambaye ta na kuma da ya yi ta sai da na ƙara masa ma na gaba da kaina bayan na fassara masa na ita ma ɗan bayani don ya gane. Ba zan yi ba, ka tambaye shi. Yawwa, ina yi haka dai ba wai asare na ba ne, ina so dai dan Allah duk da muke yi kowa yanzu kamar masu ɗaukar karatu guri na ne da muke yi na masallaci, nakan ce da mutane wasu kuma suna kuskure, wani kawai shi abin da ya ɗauka karatu wai shi ne littafin da ya zo ɗauka. Na ce da su in dan wannan ne ba za ka taɓa ci riba karatun zaure ba. Shi karatun zaure ka ɗauki duk karatun da kowa yake yi karatun ka ne. To a nan da kake tara ne ilimi cikin wasu lokuta da bai taka karatun karya ba. Shi ne in wani ya buɗe ahalari kai ma ka ɗauko ahalari ka buɗe, karatun ka ne. In wani ya buɗe Ishmawi kai ma ka buɗe Ishmawi. Idan wani ya buɗe Bukhari ka buɗe. Duk littafin da ake karantawa a gurin, in wani na yin muktasar ka buɗe muktasar. In alfiya mutum yake yi, mu yi. Mun fara alfiya da wani muna mun yi nisa ba a yanzu wasu sun kasa bi. Na ce to kun ga da kun bi da yanzu kuma kun kai wasu ɓangare a abin nan. Shi kuma yanzu ga wani ya zo shi kuma da balaga. Na ce kun ga wani ya zo da balaga, me ya kamata ku yi shi ma ku bi shi. Don yawanci ba ku wasu ku ba ku san balaga. To duk in ka ji ana karatu yana da kyau duk wanda yake ta karatu ko tambaya ne ka saurari abin da yake faɗa, domin karatun ba shi kaɗai ake wa ba. Shi yasa inda shi kaɗai ya duk wanda ya tambaya sai in ce bari mun fita waje ta, amma sai a bada ansa na gaba ɗaya domin ya amfani mutane. Na ba fa zan maimaita ba. Yawwa, shi kenan ko? Wa alaikum assalam.
An ce wai hadisi ne a idan kushin magariba a shigo da yara cikin karatu, hadisi ne?
Gaskiya ni dai wallahi ban taɓa karanta ba.
Ka taɓa ji?
Ni dai ni ma haka nake jin shi. Eh, wa ni dai, amma dai wallahi abinda ba zan iya faɗa ba yanzu hadisin manzon Allah ne ko ba hadisi ba ne gaskiya. Eh, ni dai na jima da shi kuma ya min tasiri. Ni ma ban cika son in ga yaran a wannan gabar ba. Sai na san dai mai wiƙaya, wiƙayatul jin, shi Wahid ibn Abdulsalam shi ma ya kawo wa'annan maganganun na korar yara wannan lokacin, ya ce domin lokaci ne yara suna iya samun mu'amala da shafar ajin. To amma dai ni Allah Ubangiji ba sai dai insha Allah ku bani lokaci zan duba ina gani. To in kuma wani ya riga mu gani sai ya faɗa mana. Shi ilimi na da faɗi kuma ba kowa ba ne dole sai ka san wani ba, ma gaskiya ni ma haka na gina akai kuma nake ci.
Kan Allah wanda ake cewa kikin magariba ta yi a kiki abubuwa.
Eh, wannan ba magariba ba ne, in dare yayi wannan ya tabbata daga wajen manzon Allah. Eh, ya ce in dare yayi a rufe ƙofofi, a kifa abu, a yi bismillah. Kuma in an rasa abin da za a rikife a samu koda wani abu a kafa. Ina ganin Musulmi ya rawaito shi. Wannan hadisi ne ingantacce.
Zafin da ake yi.
Eh, duk wani abu a gida an dare ce domin innal waba'a, ya ce akwai bala'i da cuta tana sauka da daddare. To shi yasa komai a kife a rufe, in ji manzon Allah. Duk wani abu a kife a rufe, in ba zai rufe ba a samu dan wani ko sanda ko wani abu a gicciye shi haka.
Abinci.
Eh? Ko kofi, ba wani ruwa, ko kofi.
Empty cup ko plate.
Eh?
Plate, empty plate.
Ko empty plate.
Yana cikin a kitchen cabinet that is locked.
Eh, to ni dai gaskiya min babil aula, ko a cikin cabinet yake, a yi a kife shi.
A ya ma fi tsafta.
Eh, a kife shi ko ina yake, ya zama muna kife shi. In kuma ka san za ka iya ɗora su, ka ɗora su, ka ɗora su, in an zo na can ƙarshen sai me? Sai mutum ya kife na ƙarshen, sai a rufe. Don maganar manzala ce ba wa ba ina sauka da daddare.
Sannan to kamar irin kitchen ware fa da ake sa plate a jera su a tsaye ɗin nan, shi ma
A to ba shi ne kun sake kun an saki addinin ba. Ka fahimci me nake nufi? Ni dai abin da na faɗa, ni abin da na ɗauka, wato a kife kawai.
Cikin fridge yake ba.
A kife. In an sa, in ba zai ku gane, in ba za sa ba, ba rufe dole a kife ba. Za ka iya sa a haka kuma sai ka me? Period, sai ka rufa shi.
Malam, tambayar shi an ce da ƙofa, har da ƙofa ta shiga da window. Ai na ya ce tambayar ya faɗa ce akwai ƙofa.
Eh, a mazala ana so in za a abin da mazala ke ce duk a rufe ƙofofi, ba a bacci a bar ƙofa mai a buɗe. Shi ma maganar manzon Allah ne. Kuma a kashe fitila. Duk da lokacin su fitilar a ci balbal suke amfani da ita. Kuma abin da ya faru shine ɓera ce ta ja a shi balbal, sai ta ƙona gidan. Sai ce to duk wanda zai kwanta ya je ce kun ga wannan wutan maƙiyan ku ce. To yanzu ko wutar lantarki a kashe za a kwanta.
Tambaya ta yi ba a gaban ta ba. Kamar mutum ya ja burglary ya rufe iska, kai iska ta shigo ba.
Ba ji ba?
Ka buɗe ƙofa.
A'a, ba wannan ake nufi ba yi. Ba ana nufin ka rufe dukkanin ka kashe kanka kenan. An gane me nake nufi? Ba shi ake nufi ba yi. A dai rufe dai ƙofa dai. A rufe ƙofa. Wani lokacin za ka fita da dare sai ka tada wasu mutane ƙofar su duk a wangale. Da muka dan fita irin gadi nan a unguwa wani lokacin, ba kullum ba, kawai sai mu fita gadi a unguwa, sai ka zo ka tadda abin mamaki, ka tadda gidajen mutane a wangali. Sai ka tashi mutum ƙarfe 2 dare ka ce wani da Allah rufe. Ok. To lokacin in wani ya shiga duk abin da ya gani zai ɗiba bai masu.
Dama wani haka yake so.
Wannan ya ce wai an ya Shiga.
Da tsabar kallon TV. Wallahi ana kallon TV a gida da rana, sai ka shiga gida ana kallon TV, ana ta shewa. To wallahi in barawo ya shiga sai ya tattara kayan gidan tas, wala ban sani ba. Don wani za ka shiga in ka kai sallama 100 ba za su ji ba, sai dai ka juya. Suna kallon TV, sai dai an jima can gaji an yi shewa ye haba mala haba. Eh, kawai dai wasu mun zama wasu irin mutane kawai. Ba ina muke, na tsarin yake malam. To shi ma sai a magana mutane ya zama very abin nan. Yayi. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.